In Allah da na koma da ni da wayansu da muke nan, mun koma Najeriya mun fara magana. Abin da muke so ne za mu haɗa wani ƙungiya na matasa. So mu tara matasa lokaci kan lokaci, mu zauna da su, mu koya musu sana'a, mu koya musu, mu musu magana, mu samu mutanen da za su yi musu magana akan yadda za suke duban duniya, me ake dubawa a duniya, ba wai a sa abin duniya a gaba. Mu duk waɗannan abubuwan da za mu tayar da wani ƙungiya. So mun fara maganganun nan, kuma ban haka mun gama mun koya maka sana'a, sai mu nemi mutanen da suke da kuɗi. Ai akwai mutanen da dama da kuɗi a Najeriya, ba ma sai mun fita daga Najeriya. Amma matsalan shine in an baka kuɗi akwai yarda, in an baka kuɗi zaka amfani da shi yadda ya kamata. Ba wai a baka kuɗi yanzu ka je ka sha wiwi, ba wai a baka kuɗi ka je ka yi aure ka kara mata. So ya kamata mu koya maka ne tukun. Bayan mun koya maka sai mu yi manyan magana mu ce to ga wayannan mutanen an riga an koya musu, sun shirya su shiga sana'a, an shirya a shiga noma, to dan Allah ku taimaka da kuɗi ku ba su, ku ba su hannun jari, shi sa ci gaba. In Allah da so yana cikin abin da muke so. Kuma banda haka za mu shiga ba da shawara ma gwamnoninmu, ba da shawara akan abubuwan da muka gani, abubuwan da ya kamata su yi, wanda zai ji mu kam zai ji mu kuma zai amfana insha Allah.